Na shida shine halacci, alwafa, wato tabbatuwa akan halacci na abokantaka da tarayya, ko ana raye ko an mutu. Wato ko da bayan rayuwa, ƙila abokinka yana da ‘'ya'ya, ƙila yana da mata, ƙila yana da iyaye, to lallai ne ka iya bakin ƙoƙarinka ka ci gaba da sadar da halacci na wannan abokantakar da ke tsakaninku. Ka iya bakin ƙoƙarinka, kyautatawa da kake iyawa na abin da ya shafi ‘'ya'yansa da iyayensa, to kar ka bari iyalinsa su wulaƙanta. Domin har akwai hadisin da ya nuna cewa manzon Allah ya karrama wata tsohuwa, ya mata alkhairi, yake cewa innaha kanat taghshana fi ayyami Khadija aw kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsohuwa ta kasance tana zuwa mana, tana ziyartar mu a lokacin da Nana Khadija tana raye, Allah ya kare yadda a gare ta. Kuma manzon Allah ya ce wa inna husnal ahdi min al iman, kuma lallai kyakkyawan riƙon alƙawari wato yana daga imani. Walana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kuma muna da kyakkyawan abin koyi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin halacci, kar ka canja wa abokinka mu'amala ko da ka samu ɗaukaka, ko da ka samu mulki, ko da ka samu kuɗi, ko da ka samu ilimi, to kada ya zamana mu'amala in kun haɗu ka riƙa nuna masa fa cewa yanzu kai ka taka wani muƙamin da bai taka ba. La, in kun haɗu ku yi abu yanda aka saba kaman abokanai, kaman sanda kuna ‘yan ƙanana, kar ka nuna komai ya canja. To wannan yana daga cikin halacci. Rashin halacci ne ka nuna cewa fa yanzu ina da ilimi baka da shi, ko yanzu ina da kuɗi baka da shi, ko ina da mulki baka da shi. Sannan yana daga cikin halacci, kar ka taɓa jin maganganun da mutane suke faɗi akan abokinka, munanan maganganu. Ko wani masu ‘yan soke-soke, magulmata, ba ruwanka da abin da suke faɗi. Sannan kar ka yi aboki da wanda ka tabbata maƙiyin abokinka ne. Sannan baya daga cikin halacci wato ka goyi bayan abokinka akan son zuciya ko akan abin da ka tabbata ya saɓa wa addini. A nan bai kamata ka goyi bayansa ba, nasiha ya kamata ka masa. Sannan haƙƙi na bakwai shine kar ka riƙa ɗora wa abokinka nauyi, kar ka riƙa zama mishi liability, kar ka ɗora masa abin da ba zai iya ba ko abin da zai masa wahala saboda kuna abokanai ka riƙa ɗora masa matsaloli. La, kar ka yi haka. In kai haka za ku samu matsala. Sannan kar ka miƙe ƙafa a cikin wato mutuncin da Allah ya masa. Wala Allah mai mulki ne ko kuma mai ilimi ne ko mai kuɗi ne, to irin mutunci ka shiga rigar alfarmarsa ka je ka riƙa yin wasu abubuwa, kar ka yi haka. Kar ka shiga rigar alfarmarsa ka je ka riƙa yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, ko kuma ka miƙe ƙafa a cikin alfarmarsa, to wannan ma ka kiyaye, ka yi tsantseni a cikin wannan. Sannan kar ka miƙe ƙafa a cikin dukiyarsa, kawai ka zo gidansa, ka zo kawai ka ce a bani key ɗin mota, a baka key kawai ka fita, ko kuma ka je ka ɗauki rigarsa ka riƙa sakawa, wannan duka bai kamata ba. Sannan kar ka riƙa wajabtawa abokinka ka ce sai ya yi maka kaza, yaya baka nema na, yaya kaza kaza, a'a, kar ka yi haka. Kai ɗin ya zama manufarka a cikin abokantakar shine Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai kake kalla a cikin wannan abokantakar taka, shine manufarka. Sannan kuma da me neman, wato neman tabarrukin addu'ar wannan abokin naka, neman tabarruki na addu'ar wannan abokin naka. Domin me? Idan har yayi maka addu'a, to baka sani ba ƙila Allah zai iya karɓa. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa a baya, mumini yana da ceto a ranar alkiyama, ƙila ka zama cikin waɗanda zai ceta. Sannan kuma ya zamana cikin manufarka za ka riƙa samun ɗebe kewa na hira da shi yayin da ka haɗu da shi. A ba wai manufarka ya riƙa maka wasu abubuwa, yana maka wasu hidimomi ba, la, ka yi ƙoƙari ka zama mustaqillan bi nafsik, ka tsaya akan ƙafarka, kar ka yi kwaɗayin abinsa komai, amma kawai ku haɗu a yi hira, a yi mutunci. Duk abin da za ka yi mishi kuma na kyautatawa ya zama kawai Allah kake kalla kuma Allah kake jira ya biya ka. Kar ka taɓa nuna masa cewa wai kana wani abu kana jira shi ya yi maka reply wani abu. La, la, in kai haka ka ɓata kanka shi. Ya zama dai manufarka shine kana neman yardar Allah, kana neman kusacin Allah da wannan abota da kuke yi, da kare haƙƙinsa da kake yi a cikin wannan abota, da kuma kyautatawa da kake yi a gare shi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Insha Allahu wa'annan su ne haƙoƙi guda bakwai kamar yadda muka ambata. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyayewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.